أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي وسعد منه ومن شقي. صلاة تستغرق الأداء وتهد بالهدي، صلاة لا غاية لها ولا المنتهى ولا العظاء، صلاة دائما بدوامك وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما مثل ذلك. أما بعد، الفصل الثامن: رد بعض الاعتراضات. فإن قلت فما معنى قوله صلى الله عليه وسلم في حديث السهو الذي حدثنا به الفقيه أبو إسحاق إبراهيم بن جعفر، حدثنا القاضي أبو الأسود بن صالح، حدثنا حاتم بن محمد، حدثنا أبو عبد الله بن حكار، حدثنا أبو عيسى، حدثنا عبيد الله، حدثنا يحيى عن مالك عن داود بن حصين عن أبي سفيان مولى ابن أبي أحمد أنه قال: سمعت أبا هريرة رضي الله عنه يقول صلى الله عليه وسلم: صلاة العصر فسلم في الركعتين. فقام ذو اليدين فقال: يا رسول الله، أقصرت الصلاة أم نسيت؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ذلك لم يكن. وفي رواية الأخرى: ما قصرت الصلاة وما نسيت. الحديث بقصته، فأخبر بنفي حالتين وأنها لم تكن، وقد كان أحد ذلك كما قال ذو اليدين: قد كان بعض ذلك يا رسول الله.
أعوذ بالله وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan shekara, a wannan wata mai tarin albarka, a cikin wannan rana ta kwanakin farko na cikin watan Ramadana. Allah tabaraka wa ta'ala ya sake haɗa mu da ci gaba da wannan karatu da muka saba muna yi a nan. Kusan wannan shine karo na uku a nan gurin. Kitabu Shifa, Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, littafin da ke karantar da mu abubuwa na sanin haƙiƙoƙin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, da abubuwan da ya kamata mutum ya jingina wa ma'aikin Allah da abin da bai kamata ba. Lalle ne sanin haƙƙin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam abu ne mai girma a addinin musulunci. Kusan ka kan addinin ma yana so ya sanar da mutum ne girman manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. In ba a manta ba, a bara muna magana ne a cikin babi da ake cewa raddu ba'adu i'tiradat, raddi na wasu abubuwa da ka iya bujurawa. Kamar yadda muke karantawa a cikin wannan littafi, su annabawan Allah alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala Ya yi su daban da duk sauran mutane, musamman kasatan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda shi jagoran annabawan Allah ne gaba ɗaya. Duk annabawan Allah gaba ɗaya ba su cika annabawan Allah ba sai sun ba da shaida wa mutanensu da manzon Allah zai zo, to za su tubu daga annabtarsu, ya zamana sun yi wa manzon Allah biyayya, su zama cikin al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To abu ne mai haɗari sakin baki a janibin manzon Allah. Bai kamata ba in za ka yi magana, duk lokacin da za ka yi magana tsakankanin mutane, kana magana a gaban wani mutum mai girma ma kakan kiyaye, ina gaban ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana: la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum ba'dan an tahbata a'malakum wa antum la tash'urun. Magana a janibin manzon Allah ta sha bamban da magana akan kowane irin mutum. Idan za ka yi magana akan ma'aikin Allah, dole ka halarsu kamar kana gaban ma'aikin Allah ne. Idan ka kuskura ka faɗi wata kalma ta rashin ladabi, in ka shekara 100 a duniyan nan kana bautar Allah, in kai ladabi a janibin manzon Allah, duka wannan ayyukan naka sun rushe. To kaga abu ne mai girma mai muhimmanci ga mutum ya san ma'aikin Allah, kuma ya san abubuwan da ya kamata ya faɗa game da shi, ya san kuma abubuwan da bai kamata ya faɗa a janibin manzon Allah ba. Dan wani guri ne mai haɗari, kamar yadda shi wannan malamin mai littafi yake faɗa mana. Wata hadara ce wanda a nan gurin da hankalin mai hankali ya ɓata. A gurin ne inda duk tsayuwan mai tsayuwa jirgi ya faɗi. To dole sai an yi taka tsantsan. Duk hankalinka, duk hikimarka, duk saninka, in ka shigo janibin manzon Allah, to wajibi ka yi taka tsantsan, ka san kana gaban shugaban halittar Allah, Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi wannan babi da zamu fara karatun shi a yau, wani babi ne da yake da sarƙaƙiya mai yawa. Ya gaya mana a babubukan da suka wuce, Allah tabaraka wa ta'ala ya kiyaye manzon Allah da yin rafkannuwa. Allah ya kiyaye manzon Allah da wani abu ya shagaltar da shi. Allah ya kiyaye manzon Allah da yin mantuwa. A koda yaushe manzon Allah a cikin halarta yake. Manzon Allah yake cewa idaniyata tana yin barci, amma zuciyata ba ta yin barci. A lokacin da ga manzon Allah yana barci, to zuciyar shi bata ɗauke da ambatan Allah ba da zikirin Allah, kuma zuciyar shi a farke take game lamarin Allah. Yana cikin ibadar Allah ko da yana barci. To saboda haka ya bambanta da kowane irin ɗan adam. To kuma sai wasu hadisai suka biyo baya, shi ne yake so ya yi mana bayani a kansu, ta irin yadda su suka bi hanyoyin da suka bi suka iya zartar da wayannan hadisan. Kuma an samu wasu malaman da suke ganin wayannan hadisan akwai gyare-gyaren da za su iya musu. Shi ne yake cewa fa in kulta, idan aka ce da kai, fama ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to menene ma'anar faɗin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama fi hadisi sahawi, a cikin hadisin nan da aka rawaito na rafkanuwa, hadisin Zulyadaini, allazi haddathna bihi al-faqih Abu Ishaq Ibrahim bin Ja'far, haddathna al-qadi Abu al-Asbagh bin Sahal, haddathna Hatim bin Muhammad, haddathna Abu Abdullah bin Fakhar, haddathna Abu Isa, haddathna Ubaydullah, حدثنا يحيى عن مالك عن داود بن حسين عن أبي سفيان مولى أبي أحمد أنه قال يتي سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Yace shi ya ji ma'aikin Allah sallama, sami'tu Abu Hurairata, ya ji Abu Huraira yana cewa salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama salatal asari, ma'aiki sallama wata rana yayi sallar la'asar, fa sallama min raka'ataini, sai yayi sallama daga raka'o'i guda biyu, faqama Zulyadaini, sai Zulyadaini ya tashi, faqala ya Rasulullah, sai ce ya ma'aikin Allah, aqasuratis salatu am nasita, ya ma'aikin Allah, an rage sallah ne ta dawo raka'a biyu ko mantuwa kai? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce kullu zalika lam yakun, Dukkan wannan abin da ka faɗa bai zama ba, ba a rage sallah ba, kuma ni ban yi mantuwa ba. Wa fi ruwatin ukra, ya zo a wata ruwaya kuma da yake cewa ma qasratu salatu wa ma nasitu, ba a rage sallah ba kuma ni ban yi mantuwa ba. Alhadis bi qissati fa akbara bi nafayil halataini, sai manzon Allah ya ba da labari da kore wannan halaye guda biyu, bai yi rafkannuwa ba kuma ba a rage sallah ba. Wa innaha lam takun, cewa kwata kwata haka bai kasance ba. Wa qad kana ba'ru zalika, alhali kuma hakan ya kasance. Sun ce ma'aiki raka'a biyu, to ga ya riga kasance. Kama qala Zul Yadaini, kamar yadda Zul Yadaini ya ce ma'aiki an rage sallah ne ko mantuwa kai raka'a biyu kenan. Wa qad kana ba'ru zalika ya Rasulullahi, alhali kuma wani ba'arin wannan abin ya kasance ya ma'aikin Allah. Fa'alam.
نعم. فألم وفقنا الله وإياك أن للعلماء في ذلك أجوبة، بعضها بسداد الإنصاف، ومنها ما هو بنية التأسف والإتساف. وها أنا أقول أما على قول بتجويز الوهم والغلط مما ليس طريقه من قول البلاغ، وهو الذي زيفناه من قولين، فلا اعتراض بهذا الحديث وشبهه. وأما نعم صلى الله عليه وسلم.
Sai ma ya ce to fa'alam, to ku fa sani, waffaqna Allah wa iyyaka, Allah Tabaraka wa ta'ala yayi maka gamdakatar tare da mu. Anna lil ulama'i fi zalika ajubatun, akwai jawabai da suke ga malamai a cikin waɗannan hadisan da za su iya fitarwa. Ba'aluha bi sadadil insaf, sashen su sun gangaro ne ta hanyar adalci. Wa minha, na daga abin da malaman suke cewa huwa ma huwa bi niyyatu ta'assufi wal i'tisafi, shine abin da mutum yayi nufi da karan kanshi da nufin ya aikata, yana sane ya aikata abu. Shine suke cewa ma'aikin sallama ya aikata haka ne ba dan komai ba, dan a sunnantawa mutane in sun yaka a cikin sallah yadda za su yi su gyara sallarsu. Al-i'tisab shine abin da ka kudure a ranka kana sana ka yi, ba da rafkannuwa ba, ba da mantuwa ba, ba da sahau ba, a'a kana sana ka yi. Shine malamai suke faɗa nan gurin. Wa ha ana aqulu ma alal qawlaini, ya ce ka saurara ka ji fa ni ina faɗa akan faɗin magana da suke cewa bi tajwizil wahami wal ghalati, waɗanda suke halastawa cewa ma'aikin sallama zai iya yin wahami, zai iya yin galadi, mimma laysa tariquhul balagu, wai ba a cikin isar da saƙon Allah ba zai iya yin wannan rafkanuwar, kamar a magana ta cinikayya a gari, a mu'amala ta maƙwabtaka, a abubuwa ne na gari, wai ya iya yin galadi, ya iya yin wahami, ya iya yin da abubuwa, amma a inda saƙon Allah ya zo a nan ne ba zai iya yi ba. To sai malam ke cewa huwa allazi zayyafnahu min alqawlayn. To wannan shine daga cikin abin da muka kore daga cikin maganganu guda biyu. Babu ta yadda za a yi ma'aikin Allah a kowane hali a cikin halarsa yake ma'aiki. Babu ta yadda za a yi a ce akwai lokacin da zai iya yin ba daidai ba kuma lokaci ya yi daidai. Tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi ya zama akan daidai, to a koda yaushe ma'aiki kan daidai yake tafiya. Yake fala itiraru bi hadal hadisi wa shibhihi, ya ce babu wani bujirawa da irin waɗannan hadisan da matarkama da su, kawai sai dai a wuce su. Wa amma ala mazhabi man yamna'u sahw wal nisyani.
وأما على مذهب من يمنع السهو والنسيان في أفعاله جملة، ويرى أنه في مثل هذا عامد لصورة النسيان لسنة، وهو صادق في كبره، لأنه ليس ينسى ولا كثرة، ولكنه على هذا القول تعمد هذا الفعل في هذه الصورة ليسنه لمن اعتراره مثله، وهو قول مرغب عنه نذكره في موضعه صلى الله عليه وسلم.
Yace amma ala mazhabi man yamna'u sahw wal nisyan, amma abin da ya zo akan hanyar hana rafkanuwa ga ma'aikin Allah ko mantuwa a cikin ayyukan hijimlatan gaba ɗaya. Wayara annahu fi misli hadha amidan, sai ce yana ganin wannan Shi ya aikata haka ne yana mai nufi li suratin nisyani, a bisa sura ta mantuwa, li sunna, dan ya sunnanta wa mutane in haka ta kasance ga yadda za su gyara sallar su. Fa huwa sadiqun, to wannan gaskiya ne fi kabarihi, a cikin ba da labarin. La'annahu, dan cewa shi lam yansa wala qasrat, shi ma'aiki bai yi mantuwa ba kuma ba a rage sallar ba. Walakinahu ala hadha alqawli, sai dai shi a bisa faɗin wannan magana ta'ammada hadha alfi'la, ma'aiki ya yi wannan aiki ne da sani, fi hadhihi surati, a cikin wannan sura, li sunnahu liman itarahu mithlahu, dan ya sunnantawa mutane abin da za su yi in kan sama a cikin sallar su. Saboda mu ba kamar annabawa muke ba, muna da shagala, muna da rafkanuwa, muna da abubuwa da yawa. Sai kasance an yi haka ne, ma'aiki ya haka ne dan ya sunnantawa mutane in mun samu irin wannan cikin sallah ga yadda za mu yi, cewa in mun samu ƙari ko in mun samu ragi ga yadda za mu yi, in mun samu ragi a cikin sallah za mu yi ba'adi, in mun samu ƙari za mu yi ƙabli, duk gashi nan dai abubuwa yadda yake karantawa. Wa huwa qawlu Marghub, shine faɗan malam Marghub da yake faɗa. Nadhkuruhu fi mawdu'ihi, za mu ambace shi a wurin da ya kawo, za mu ambaci maganganun wannan nashi insha Allah.
Wa amma ala ihalatin sahwi alaihi fi aqwalin wa tazawwur sahwi alaihi fi ma laysa tariqahu alqawlu kama sanadhkuruhu fi ففيه أجوابة صلى الله عليه وسلم.
Wa amma ala ihalati sahwi alayhi fil af'ali, amma a bisa kautar da sahawu ga ma'aikin sallama a cikin ayyuka, wa tajawizin sahawu, da kuma wanda suke halarta sahawu a gare shi, fi ma laysa dariquhul balag qawlu, ba a cikin faɗin magana daga Allah ba, kama sana zukuruhu, kamar yadda za mu ambace shi nan gaba, fa fihi ajwibatun, shi ma akwai cikin jawabai da za mu yi nashi masu yawa.
Na'am. Minha, na'am. Minha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam akbar an اعتقاده وضميره, أما إنكار القصر فحق وصدق باطنا وظاهرا, وأما النسيان فأكبر صلى الله عليه وسلم عن اعتقاده وأنه ليس ينسى في ظنه، فكأنه قصد الكبر بهذا عن ظنه وإن لم ينطق به, وهذا صدق أيضا صلى الله عليه وسلم.
Min hana daga abin da ake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, lalle ma'aiki akbara an i'tiqadihi wa damirihi, shine ya ba da labarin abin da yake kudirce da ya koyi a cikin zuciyar shi. Amma inkarul qasari, amma inkarun rage sallah, fa haqqun, wannan gaskiya ne, wa sidqun, tabbas gaskiya ne, baɗinan wa zahiran, cikin shi da wajen shi. Wa amman nisyanu, amma ita mantuwa, fa aka bara sallallahu alaihi wasallama, ma'aiki ya ba da labari an itiqadihi, akan kudiri, wa annahu lam yansa fi zanni, cewa dai shi ma'aiki ya tabbatar bai mantuwa ba a cikin abin da ya kasance a zaton shi. Haka annahu qasada kabara bi hada, cewa dai yayi nufin ba da labari ne da wannan, wa in lam yanṭaq bihi, ko da ma'aiki bai furci da wannan kalma ba. Wa hadha sidqun aidan, wannan ma kuma gaskiya ne.
Na'am. ووجه الثاني أن قوله ولم أنسى راجع إلى السلام، أي أني سلمت قصدا، وسهوة عن العدد، أي لم أنساه في نفس السلام، وهذا محتمل وفيه بعد.
Wa wajahu sani, fuska ta biyu kuma, anna qawluhu, fadar ma'aiki da yake cewa walam ansa, ni fa ban mance ba, raji'un ila salami, yana komawa zuwa sallamar da yayi, ai anni sallamtu qasdan, cewa ni na yi sallama ne akan nufi, ina sanar na yi sallamar wannan. Wata hautu anil adadi, sai dai kuma na yi rafkannuwa daga adadin sallah. Ai lam asuhu fi nafsil kalami, Ai ban yi mantuwa ba a cikin abin da na faɗa da magana. Wa huwa muhtamalun, shi ma kuma wannan abin ɗauka ne. Wato abin da ke faruwa, su malamai abin da suka ɗauka, duk malamin da ya ruwaito hadisi tun daga cikin sahabbai har zuwa tabi'ai har zuwa manya-manyan malamai na hadisi, an ba su wani tsarki wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ma'aikan Allah kawai ya ba shi. Idan sun faɗi magana a kan annabi, maganar su malaman ba su yarda da ita ba, to amma kuma su malaman masu girma ne a idan al'umma, sai a ta kauce-kaucen faɗin magana a kansu, a san yadda za a yi a ba wannan abun mafita, a ce su malaman sun tsira, ba an ce sun yi ba daidai ba. Akan haƙƙin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam, wajibi ne a yi taka tsantsan, kuma wajibi ne a barranta da duk wanda zai zo da wani abu na ba daidai ba a janibin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Saboda baya taɓa yiwa a yi wa wani ɗan adam biyayya akan abin da yake saɓan Allah ne, abin da yake ya saba da abin da yake sabo ya saba da girman ma'aikin Allah, sai a ƙoƙarin a ba wani abin ta wata fuska daban. Idan mutum ya san cewa zai rayu a duniyan nan iya gwargwadon abin da Allah ya kaddara masa, zai koma gobe kiyama wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma ba wani mutum da ya isa ya amshe ka a hannun Allah in ka je da ba daidai ba, ka san da wannan. Kuma ba ɗan gata a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala irin Annabi Muhammadu. Kuma ka san a wajen Allah ba wanda Allah ya baka umarnin kiyaye haƙƙin shi zahiran wa batinan irin manzon Allah. To wajibi ne kai taka tsantsan, ka rabu da kowa, ka kama manzon Allah. Shi wanda zai rubuta ya ba wasu kariya akan sun liƙa wa ma'aikin Allah wani abu na ba daidai ba, mai yiwa wanda ya yi abin ya riga ya wuce shekaru ɗaruruwa, kai kuma a yanzu ka ci gaba da bashi kariya. Batun a ce Annabi Muhammadu ya yi rafkannuwa, cewa yana sane kuma ya yi rafkannuwa a cikin sallah, wai ya mance wasa hautu adad adadi, cewa na mance adadin sallar, wannan abu ne mustahili. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ma'aikin Allah bai yi shi zai yi mantuwa ba. Mun faɗa tun a karatun bara ne, dama shi can halittar Annabi Muhammad da Allah yi automatical ne Allah ya yi abin duk da ake so yayi haka zai. Mutanen mu na wannan zamanin ma Yahudu suna yin abu sai automatic, ba zai taɓa saba maka ba. In kai sai ta yi ka sanya shi ga yadda kake so yayi, haka din zai yi. Kuma Allah ya yi annabi ya ce duk abin da Allah ake so ya yi shi annabi yake yi. Allah ya yi almanzan Allah mai fitina ne hankali shi baya taɓa rafkana ga barin wani abu. Idan har Annabi Muhammadu zai riƙa mantuwa ko zai yi galadi ko zai yi wahami, to kenan za mu iya shakkun Alƙur'ani kenan, dan shi ya zo da Alƙur'ani. To Allah bai yi Annabi Muhammadu zai yi haka ba, baya galadi, baya wahami, kuma baya mantuwa, baya rafkanuwa. Wanda kake ganin zai riƙi wani abu ka girmama wani akan ma'aikin Allah alaihi salatu wa salam, to gobe kiyama za a yi iz tabarra allazina tubi'u min allazina tabu wa ra'awul azaba. To ai za ka je ka ce su suka rubuta ma, kai ma ka ce ka riƙa cewa su suka ce suka su ba su ma kan ba. A janibin ma'aikin Allah, abin duk da yake na girmama ma'aikin Allah shi ake ɗaukakawa a abin duk da yayi kama da tauye haƙƙin ma'aikin Allah ajiye shi ake, ba a zama tare da shi. Allah ya kiyashe mu. Zai mara.
نعم. ووجه الثالث وهو أبعدها ما ذهب إليه بعضهم، وإن احتمله لفظ من قوله كل ذلك لم يكن، أي لم يجتمع القصر والنسيان، بل كان أحدهما، ومفهوم لفظ خلافه مع الرواية الأخرى الصحيحة، وهو قوله ما قصرت الصلاة وما نسيت. هذا ما رأيت فيه لأئمتنا، وكل من هذا الوجوه محتمل للفظ على بعد بعضها وتأسف الآخر منها.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wajahu salisun, fuska ta uku, wa huwa ab'aduha, shine mafi nisan ta ma kuma. Ma zahaba ilaihi ba'duhum, abin da sharan suka tafi a kai shi, wa in hitamalahu lafazu min qawli, ko da ku lafazin bai ɗauki maganar da yake nufi ba, da ya ce kullu zalika lam yakun, da ma'aikata dukkan wannan ba abin da ya kasance, ma qasaratu salatu wala nasitu, kuma gashi abu ɗaya ya kasance daga ciki. Ai lam yajtama'u al-qasar wan nisyan, ai tauye sallah da mantuwa ba su haɗu ba, bal kana ahaduhuma, kuma gashi ɗaya daga cikin su ya auku. Wa mafhumul lafzi khilafuhu, abin da za a fahimta a wannan lafazin sabanin abin da ma'aikin Allah ya faɗa. In ya kasance an yi raka'a biyu aka tambaya cewa shin an rage sallah ne ko ko kayan mantuwa, sai yake kuma kullu zalika lam yakun. Khilafu ma'a riwayatul ukhra as-sahiha, tare da wancan ruwaya wacce take ingantacciya. Wa huwa qawlu, shine fadaihi, ma qasratu salatu wala wa ma nasitu, ba a rage sallah ba kuma ni ban mance ba. Hadha ma ra'aytu fihi li a'immatuna, to wannan shine abin da muke gani a sahi cewa gabaninmu. Wa kullu min hadhihi alwajhi, kuma dukkan su a cikin wayannan fuskoki abin ɗaukar lafazi ne ala bu'di ba'riha, a bisa nisa daga sashen abin da yake faɗa, wa ta'assuful akar, kuma ɗayan yana nufin abin da yake nufi.
نعم. قال القاضي أبو الفضل وفقه الله: والذي أقول ويظهر لي أنه أقرب من هذه الوجوه كلها أن قوله لم أنسى إنكار لللفظ الذي نفاه عن نفسه وأنكره على غيره بقوله: بئس ما لأحدكم أن يقول نسيت آية كذا وكذا ولكنه نسي. وبقوله في بعض الرواية الحديث الآخر: ليست أنسى ولكن أنسي، صلى الله عليه وسلم.
Suna da yawa. قال القاضي، قال القاضي أبو الفضل المؤلف وفقه الله، ya ce wallazi aqulu, abin ni da nake faɗa, wa yazharu li, kuma bayyana a gare ni, annahu aqrabu min hadhihi alwujuhi, shine abin da ya fi kusa daga wannan fuskoki kulluha gaba ɗayan su. Anna qawluhu, faɗar ma'aiki da ya ce lam ansa, ni ban mance ba, inkarun lil lafazin ladhi nafahu an nafsihi, shine inkarin lafazin wannan da ya kore akan kai cewa shi bai tauye sallah ba kuma bai mance sallah ba, bai rafkanuwa ba. Wa ankarahu ala ghairihi bi qawlihi, kuma ya inkarin a bisa wani da yake cewa ma asratu salatu wa ma nasitu, yake cewa bi qawlihi da yake faɗa bi isa ma li ahadikum, kar da ɗayan ku da yake cewa an yaqulu nasitu kaza wa kaza, ya riƙa cewa ni na mance aya kaza da kaza a cikin Alqur'ani, walakin nahu nusiya, sai dai ya ce ni an mantar da ni. Wa bi qawlihi.
فلما قال له سائل: أقصرت الصلاة أم نسيت؟ أنكر قصرها كما كان، ونسيانه هو من قبل نفسه، وأنه إن كان جرى شيء من ذلك فقد نسي، حتى سأل غيره فتحقق أنه نسي وأجرى عليه ذلك ليسن. فقوله على هذا لم أنسى ولم تقصر، كل ذلك لم يكن صدق وحق لم تقصر ولم ينسى حقيقة، ولكنه نسي.
Falamma qala lahu, yayin da aka ce da shi as-sa'il, mai tambaya da yake tambaye shi, aqasaratu salatu am nasita, shin an rage sallah ne ko baka yi mantuwa? An kara kasaraha, sai ma'aiki yayi inkarin rage sallah kana da aka ce yayi, wa nisyanuhu, kuma yayi inkarin cewa ya manci, huwa min qibali nafsihi, wannan a bisa abin da shi ya fuskanta ne akan kanshi. Wa annahu in kana jara shay'an min zalika, kuma duk da cewa wani abu ya gudana daga cikin wannan, faqad nusiya, haƙiƙa an mantar da shi, Hatta sa'ala gairahu, har sai da ya tambayi wani. Fata haqqaqa annahu nusiya, sai ya tabbatar da cewa an mantar da shi. Kaga cewa an mantar da shi ai ba zai sa kuma a ce annabi ya tambayi wani ba. Tun da ya yi ta'assubin cewa ya yi ne da sani, to ma'aikin Allah ya yi da sani dan a sunnantawa mutane in sun samu haka a cikin sallar su yadda za su yi su gyara. Ba zai yi a halartawa ma'aikin Allah a ce ya mance ba kuma sai ya tambayi wani. Kenan a aikin Allah ma'aikin Allah yana iya mantuwa ya mance komai ma, bai da wani aiki fa da ya wuce wannan aikin Allah a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi annabi bai da aiki da ya wuce aikin Allah, kuma baya da wani aiki mai girma a wajen yi kamar aikin Allah. Shi ne cewa ujira alaihi zalika, an gudanar da wannan ne akan hiliyar sunna saboda a sunnantawa mutane. Fa qawluhu ala hadha, faɗai akan wannan, lam ansa, ni fa ban mance ba, walam tuqsar, kuma ba a rage sallah ba. Kullu zalika, dukkan wannan, lam yakun, bai kasance ba, sidqun, gaskiya, kuma wa haqqun lam tuqsar, kuma haƙiƙa ba a rage sallah ba, walam yansa, kuma bai yi mantuwa ba, haƙiƙatan akan haƙiƙa, walakin na nusiya, sai dai shi an mantar da shi dan ya sunnanta wa mutane.
ووجه الآخر استأثرته من كلام بعض المشايخ، وذلك أنه قال إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسحو ولا ينسى، ولذلك نفى عن نفسه النسيان. قال لأن النسيان غفلة وآفة ونسيان، وإنما هو شغل. قال فكأن النبي صلى الله عليه وسلم يسحو في صلاته ولا يغفل عنها، وكان يشغله عن حركات الصلاة ما في هذا الصلاة شغلا بها لا غفلة عنها. فهذا إن التحقق على هذا المعنى لم يكن في قوله ما قصرت وما نسيت، ألف في قوله وعندي أن أقوله ما قصرت الصلاة وما نسيت صلى الله عليه وسلم.
Wa wajahu akar istasartuhu, shine abin da ni na zaba, min ba'd kalami mashayikhi, a cikin sashen maganganun manyan malamai. Wa zalika annahu, shine abin da suke cewa, qala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa ma'aiki kana yasuhu, ya kasance wai yana rafkanuwa, wala yansa, amma kuma babu yana yin mantuwa. To rafkanuwa ma ma'aiki baya yi. Wali zalika, saboda haka ne ma nafa an nafsihin nisyan, sai aka kore ga mantuwa daga ma'aikin sallama gaba ɗaya, aka kore masa mantuwa. Qala, sai aka ce li annan nisyana, saboda ita mantuwa gaflatan, wata gafala ce, wa afatan, kuma wata cuta ce. Wa sahawu, shi kuma rafkanuwa, innama huwa shughulun, cewa wai shi wani shuguli ne yakan ɗauke ka kamanci. Idan har ai mutum ya samu rafkanuwa, kaga shaidan ne yakan iya zauwa a cikin rai shi ya kulla masa wani abu, kamar yadda mu ba mu fi ƙarfin shaidan ba. Kana kabbara sallah zai zo ya sawo ma abubuwa a cikin ranka, ka tuna da kasuwarka, ka tuna da gonarka, ka tuna da wajen aikinka, ka tuna da ɗan siyasarka, kai ta tunani kala kala, kullum abin da ke cikin ranka kenan. To shi ma'aikin Allah waɗannan abubuwan da muke tunawa wallahi ba sa gaban shi, mun tabbatar. Duniyan nan a wajen ma'aikin Allah da abin da ke cikin ta gaba ɗaya da shi da babu duk ɗaya ne a wajen shi. Dan ya iya ɗaukar raƙumi 100 ya bayar, ya kuma ɗauka ya bayar, ya kuma ɗauka ya bayar. Kuma bai da sauran raƙumi guda 10 a cikin gidan, ya ɗauka ya bayar. Kuma bai ba wanda ya ba ba dan wani abu, ya ba wanda ya ba ne dan ya tattaushi hankalin ya tsaya ya ba Allah da annabi. Yana tausayin mutumin ne kar ya je ka zauna, ya zauna gaban ma'aiki amma zuciyar shi bata nutsu ba, saboda yana kan ina wasu kalle kalle. Ma'aiki ya yi masa haka ne dan zuciyar shi ta nutsu ya ba Allah ya samu tsira gobe alkiyama, ba dan saboda wani raɗin duniya ba gaba ɗaya. Ko a cikin bayan Allah na gargaru, ai za ka ga mutum da suke sallah, in suna sallah da ka kalle su ka san ba irin sallar ka bace ba, suna tattare hankalinsu wuri guda a cikin sallar. To ballantana annabi Muhammadu zai iya rafkanuwa a ce zai iya mantawa?
Wannan aza Allah ya kiyaye ma'aikin Allah. Fa annan nabi sallallahu alaihi, kai ka ce ma'aiki yasuhu fi salatihi, wa yana yin rafkanuwa a cikin sallar shi, wala ya gafulu anha, amma ba zai rafkana gabarin sallar ba. Dan Allah, wanda ya rafkanuwa ya wanda ya sahau ya shagala ko bai shagala ba? Ai duk lokacin da mutum aka ce ya yi rafkanuwa, to wani abu ne ya ɗauke a cikin sallah, ya ɗauke shi daga sallah ya maida shi wani abu, sai ya rafkanuwa wannan. Allah ya kiyaye ma'aikin Allah. Mun ji.
La gafalatin anha.
La gafalatan anha, wai ba rafkana gabanin sallah ba ne. Fa haza, wannan in ta haqqaqa ala haza, in wannan ya tabbata akan wannan ma'ana, lam yakun fi qawlihi, kaga bai kasance a cikin magana da yake cewa ba ma qasurat wa ma nasitu, ba a rage sallah ba ko ban mance ba, kulkun cewa an samu wani saɓani fi qawli, a cikin faɗin magana. Wa indi, ni a wajena, anna qawlahu, cewa faɗar ma'aiki da ya ce ma qasaratu salatu wa ma nasitu, ba a rage sallah ba ni ko bai yi mantuwa ba, bi ma'ana at-tarku alladhi huwa ahadu, shine barin wannan da yake shine ɗaya daga cikin fuskoki guda biyu arada da ake nufi. Wallahu alamu, Allah shine mafi sani.
Alhamdulillah.
An je?
Tamma roƙat. Saura minti 2.
To wallahu alamu, Allah shine mafi sani. Duka waɗannan abubuwan inda za a tattaro lamari a maida shi da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duk abin da ma'aikin Allah ya zo muku ku riƙe shi, duk abin da ma'aikin Allah ya hane ku to ku hane shi. To tsakani da Allah, koyarwar ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma koyarwar Alqur'ani, ba inda aka nuna Annabi Muhammadu yana shagala ga wani al'amari na duniya ya karkata zuwa gare shi har ya zamana ya ɗauke masa hankali, har yana yin wani abu bai san yana yi ba. Za mu karanta a nan gaba cewa har a iya cewa ma'aiki zai riƙa tunanin an saukan masa da aya ne ko ba a saukan masa ba, shaidan yana zuwa ya sa ma'aiki wasu wasi. Duka irin wa'annan hadisan ba su cancanci girman ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Duk da shi mai littafin ga abin da yake gaya mana, ya ce ya tattare girman ma'aikin Allah ne don ya sanar da mu. Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa, waraka da sanin haƙoƙin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda muka faɗa baya, dan kar mu halaka. Shiga cikin lamarin ma'aikin Allah da wani abu na ba daidai ba halaka ne. Kai shekaru da yawa ka zo gaban ma'aikin Allah ka ɗaga murya kaɗai sai lalata ma aikin shekara 100, kayi aikin a banza, ka koma a wajen Allah a banza, za ka je ka haɗu da sakamakon da Allah zai maka. Ka zo gaban ma'aiki ka ɗaga murya kaɗai. To ina ga irin faɗin maganganun da suke sauke darajar ma'aikin Allah. A ce ma'aiki ya yi mantuwa irin yadda muke yi, ya yi wahami irin yadda muke yi, ya yi galaɗi irin yadda muke yi. Kenan da mu da annabin ba bambanci. Alhali kuma Allah ya yi duniyar ne ma dan Annabi Muhammadu. Dan annabin Allah ya yi duniyar, kuma Allah ya yi annabin ya bambanta da kowane irin ɗan adam. Annabawan Allah na burin su zama mabiya daga ciki mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kuma a ce ma'aikin wanda yake shi ne zai zo ya tsamar da duniya daga cikin duk batan da take ciki ta koma shari'a, kuma a iya cewa yana iya rafkana, yana iya galabi, yana iya wahayi, wal iyazu billahi. Wannan ba haka ma'aikin Allah yake ba. Munafukan da suka shiga riga musulunci suka cutar da musulunci su suka kirkira irin wayannan abubuwa a janibin ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. In Allah ya da kuma lokacin cire irin wayannan abubuwan ya riga yayi a cikin addini. Mun san shi addinin wannan Allah tabaraka wa ta'ala ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ce la ya'tihi al-ba'ilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Shi alqur'ani Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya tsare shi. Duk yadda makiya musulunci duk inda za su ji sun jaraba sun gani ba za su taɓa yin nasara kan alqur'ani ba. Saboda Allah ce la ya'tihi al-ba'ilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ta ko ina Allah ya tsare alqur'ani. To sun yi ƙoƙarin shiga cikin janibin hadisan ma'aikin Allah Tun daga ƙarnin farko sun riƙa rubuta abubuwan da suke na ba daidai ba. To amma alhamdulillah, tun da Allah ya bar mu da Alƙur'ani, to Alƙur'ani zai zazzage abin duk da ba na ma'aikin Allah ba. Duk kalmar da ka gani, tun da Allah ya gaya mana la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, Allah ya gada mana girmama manzon Allah ake iyakar girmamawa. To saboda Allah, duk hadisin da kaga ya zo da wani abu da ke nuni wa kaskancin ma'aikin Allah, ka san ya ci karo da Qur'ani, ba na ma'aikin Allah ba ne ba. Tunda Allah gaya mana yayi cewa wato azziruhu wato waqiruhu wato sabbihu, Allah ta yi mu girmama manzon Allah, ba kai makura a girmama manzon Allah. To duk abin da ya kama da naƙasu, duk abin da ya kama da naƙasu ba na ma'aikin Allah ba ne, bai yi kama da na ma'aikin Allah ba, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah cikin bayanin in Allah kai mu gobe muka zo za mu dasa da kan abin da aka yi. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.